Magajin Malam, Magajin Malam, Magajin Malam. What's up, man? Oh my God. Kana kafe hotona ko? Sannan kana gaya munanan maganganu, kana faɗa min abin da ka ga dama. To ba dole ka ga mutane sun zo ba? Dole ai ka ga mutane a gidana ai. Saboda kowa neman haja yake. Dole kuma ka ga Saddiqa da kwastomomi. Ko bakin ciki kake yi? Saboda na ƙi yin accepting ko?
Assalamu alaikum warahmatullah. Babu shakka ɗan uwa Magajin Malam ya sauke nauyin da yake kansa na shari'a. Domin ko Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da shi ne in alaika illal balag, naka isarwa ne. Shi kuma wannan rigiji gabjin ƙaton ƙato ba mai shi ɗin, duk wayannan maganganun da yake faɗa dama is likely su fito daga bakin shi. Kafin faruwan haka kwana biyu akwai wanda ya matsa min yana son magana da ni, na bashi dama. Daga cikin abin da yake magana wai da Allah in jawo abokina ɗan uwana ja hankalinsa akan ya daina shiga harkar 'yan daudu. Saboda baƙin ciki da takaicin ma maganar ko amsa ban bashi ba. To faruwan wannan abin yasa na ga ya kamata a yi addressing duk wani mai irin wannan bara gurbin tunanin. Da dukkan wanda yake ganin wato rayuwa iya ruwa fidda kai, a duk wanda akwai wasu satin mutane wanda za su dinga abubuwa wanda bai kamata ba, kawai dan ana ganin kamar an sallama su ba za a yi musu magana ba gudun maganganun da za su fito suna yi ko wani abu makamancin haka. Duk wanda zaka je yana faɗin irin wannan, ni nakan mishi uzuri na jahilci. Dan lallai inda kana da ido a cikin Alkur'ani, da ka ga irin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake labarta mana na al'ummomin baya. Allah ta'ala yana ba mu labari game da mutanen da aka hana su yin su ranar Asabar. Sai wasu suka fanɗare suke yin wannan su ɗin ranar Asabar. Sai waɗanda suke daga cikin wannan al'umma suka zo suna musu wa'azi, suna tsoratar da su game da bijirewa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ‘yan ba ruwanmu irin waɗannan mutanen sai suka zo suna cewa wa iz qalat ummatun minhum lima ta'iduna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida qalu ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Me suke cewa da su, me yasa kuke yi wa waɗanda dama azabar Allah ta tabbata a gare su ko kuma Allah ya halakar da su wa'azi? Sai waɗannan masu wa'azi suka ce qalu ma'azratan ila rabbikum, ai hanzari muke yanke musu a wurin Ubangijinku, wa la'allahum yattaqun, kuma muna sa ran tsammanin mu wala Allah Allah ta'ala ya jefa hasken shari'a a cikin zukatansu. Domin babu wani mutumin da zaka ce wai shikenan an riga an sallama shi, a'a, Allah ta'ala zai iya jefa hasken shari'a a zuciyan kowane bawa. To amma da al'amarin Ubangiji ya zo, Allah ce falamma nasu ma dhukiru bihi, yayin da suka manta abin da ake tunasar da su na su ji tsoron Allah su daina saba umarnin Allah, Allah ya ce anjayna alladhina yanhauna 'anis su, wayannan masu wa'azin wayanda suke hana mummunan aiki, Allah ce sai muka tseratar da su. Wa akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yafsukun, su kuma waɗanda suka doge akan saban Allah, Allah ya ce sai muka kama su da azaba sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa na fasikanci. ‘Yan baruwan mu ba a ji labarin su ba, minin suna cikin wancan category din. Saboda haka duk lokacin da ka kasance kai dan ba ruwan mu ne, kawai ya iya ruwa fidda kai, kowa a bar shi ya ci karen shi ba babbaka, to idan azabar Allah ta zo da kai za ta haɗe. Sannan mind you, masu shiga irin wannan live din nashi, ko yau da dare na ga over mutane 200 a wannan live din nashi. Ka sani duk wani namiji ko duk wata mace da take joining live din irin waɗannan fasikan, to ka sani Allah ya tsine maka ko Allah ya tsine miki, domin ka tallafa wa ɓanna, ka cikin tallafa wa ɓanna. In ka yarda tsinuwan Allah ta dinga bibiyan ka, fa ni'ima, a ci gaba da joining live din nasa. In kin yarda tsinuwan Allah ta ci gaba bibiyan ki, fa ni'ima, a ci gaba da joining live ɗinsa. Amma ka sani duk lokacin da kai joining live ɗin irin waɗannan fasikan waɗanda suke yaɗa fasikanci, to kaman kana ƙarfafan su ne, kuma Allah ta'ala ya tsine wa mai ƙarfafan saɓan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyara kurakuranmu, ya tabbatar da digadiganmu akan abin da yake shine daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.